Ina so zan koyar da crypto da kuma forex trading kyauta ga mai bukata. So wasu na san za su tambaya cewa maza da mata ne ko a'a? Wannan abin kyauta ne, ko sisi ba za ka bada ba, domin kai tunanin cewa wai kuɗi za ka bada kafin a koya maka. A'a, normally ana biyan kuɗi za ka je ka koya a makarantun da ake karantarwa, ₦300,000, 200,000, 250,000, abin da ake biya kenan. Amma ni Cizowan Germany kyauta ga wanda yake bukata, maza da mata. Idan kana bukata, na ajiye link a bio ɗina akan profile ɗina na TikTok ko na Facebook ko na Instagram. So ka je za ga wani link na ajiye, ka danna wannan link ɗin. Idan ka danna, zai kai ka cikin Telegram, sai kai joining. Kana ga an sa join, sai kai joining ɗin wannan Telegram ɗin. To duk wasu bayanai a nan wanda za ka dinga samu. Kuma wannan abin zai kasance za a fara shi 1 ga watan Oktoba, za mu fara 2025. Sannan kuma akwai physical class, akwai kuma online class. So don haka duka guda biyun zamu. Kuma tashin farko za mu fara iba mutum 30. Wannan mutum 30 da za a iba, so na wata ɗaya za a koyar da su, a ba su certificate, sannan kuma a baka jarin da za ka je ka ci gaba da yi, za ka je ka ci gaba da yin abinka da kanka ba tare da ka zo kana kuma maula ba. Kun gane? So idan kana bukata, me za ka yi? Ka tabbatar da ka yi share ɗin wannan link ɗin da na ajiye na shi na Telegram ɗinmu. Ka ɗauki wannan link ɗin ka je ka min share ɗin shi. Sannan kana da mutane, shi ma ka yi referral ɗin mutane. Kun gane? Sannan na ƙarshe kuma, ka tabbatar da cewa za ka mai da hankali, domin mutanen mai wani in ya dan ce kyauta ne, sai ya ce kawai wani abin ma ba zan mai da hankali ba. Wani ya fi so a ce ya biya kuɗi tukuna sai ya fi mai da hankali. To wani bai da kuɗin 300,000, ina ke da wannan 300,000? So wannan dama ce a gare ka, dama ce a gare ki. Idan kina bukata, so ga dama ta zo. Kowa ya sani dai harkar crypto a nan gaba ita ce duniya za ta karkata ta koma can, domin kuɗin takarda da kuke ganin shi, kuɗin takarda lokacin shi ya gama, domin shekara 100 kenan da kirkiran kuɗin takarda. Kuɗin takarda kuma aikin da aka turo shi yayi ya kasa. Me yasa ya kasa? Mutane sun yawa a duniya. Sakamakon mutane sun yawa, kuma kuɗin takarda buga su ake. Nawa za a biya kuɗin buga su? Kafin shekara ɗaya, biyu, uku, kuɗi ya lalace, wannan ya yage. So duniya gaba ɗaya yanzu ta karkata ta koma web 3.0, watan blockchain technology. So wannan dama ce idan ka san cewa yanzu bari baku misali, an lokacin da banki ya zo, mutane da yawa wasu ba su karɓa ba, suka ce su ba su yarda da banki ba. An tafi an bar su. Banki ya daina aiki? Bai daina ba. Bankuna ma sun zo da yawa. So wannan dama ce kai ma yanzu idan ka zo ka anshi blockchain technology, to kai ma kana cikin alheri dumu dumu. Idan baka karɓa ba kuma, wannan matsala ka ce. Yawa kai ne nan gaba zaka zo kana da ka sani. Kuma da yawa wasu wanda suke da kwalin digiri, za ga wai su ne suke mene, suke nisanta kansu da harkar crypto. So irin wannan nan gaba zaka zo kai da ka sani, kaga wanda bai gama sakandare ba ya kware a cikin harkar nan. Sakamakon mene? Ya mai da hankali. So idan baka mai da hankali, bari baku misali, a lokacin da kuɗin takarda aka ce ga kuɗin takarda ya zo, ai mutanen mu a Najeriya da yawa wasu sun karba, wasu kuma suka karba. To waɗanda suka karba a farkon nan fa su ne masu kuɗi har yanzu. Waɗanda ba su karba ba su ne matalauta, matsiyata, suna nan a cikin wahala. Saboda mene? An kawo kuɗin takarda, an ce ga kuɗin takarda, me za mu yi wannan takarda ce, ai kaza kaza, ba su karba ba. So haka zalika yanzu kuɗin crypto ya zo, idan ka karba da kai za ta tafi, domin shi kuɗin crypto ba a ganin shi ba kuma a taɓa shi, lambobi ne, lamba kuma ba ta karewa. Ta inda za ka gane cewa ina ne duniya ta dosa shine kuɗin crypto. Idan ka je ka sa kuɗin takarda a banki, idan zan ma transfer, me nake ma transfer? Jama'a ku ce min lambobi. To lambobi, lamba ba ta lalacewa, lamba kuma ba ta da ƙarshe. So lambobin nan su ne yanzu aka koma kuɗin crypto. Shi ba a ganin sa kuma ba a taɓa shi, kuɗi ne kawai na iska, a turo maka ka tura. So don haka ga dama da zaka zo ka koya, ka dinga trading, kuma ka tabbatar da idan kana ka shiga cikin link na Telegram, ka yi join din Telegram, me za ka yi? Ka duba, za ga akwai link da na ajiye. Wannan link da na ajiye na exchanger ne, BingX. Ka tabbatar da ka yi downloading ɗinta, ka danna wannan link ɗin. Ka danna zai shiga da kai, sai ka yi downloading. In ka yi downloading, sai ka sa sunanka, ka tabbatar da sunanka na asali zaka sa, domin idan ka zo cire kuɗi ba sunanka bane, matsala ne. Dole zaka sa ID card ɗinka, sunan da ke jikin ID card ɗinka. Zaka yi verifying, ma'ana zaka yi KYC, wato know your customer. So dole sai ka sa ID card ɗinka, dole zaka sa ID card ɗinka, domin wannan exchanger a nan ake hada-hada kwasa-kwasai na duniya. Dan haka BingX, ka tabbatar da ka yi downloading ɗinta. Idan ma ka danna link bai ma ba, akwai referral da za ga na aje. So sai ka ɗauki wannan, za su tambaye ka invitation code, wa ma'ana we invite you, waye gayyace ka, sai ka sa wannan link ɗin. So da wannan exchanger da ita zan fara aiki. Dan haka idan ka san cewa baka yi ba, kai ƙoƙari kai. Kuma zan raba $10,000 kyauta ga waɗanda suka shigo cikin wannan tafiya. Dala nawa? $10,000 ga waɗanda suka yi join ɗin community. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa. Jama'a, ku yi share ɗin wannan abin kuma ku gaya wa kowa fa wannan abin kyauta ne.
Kakkai tunanin kuɗi zaka bada, ko sile 5 ma na buƙata daga gare ka. Cika bana so, wannan kyauta ne fi sabilillahi. Jama'a, sai an jima.